Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa, kashi na 16. Ismail ya dube shi, "You mean Zulfa da ka taɓa bani labarin ta ce wannan?" Salim ya ɗaga masa kai. Ismo ya ce, "Ya salam, ka ga tsiyar rashin zama current ko? Kai kullum sai ka ce mu daina shagala akan waya ko wasu abubuwan more rayuwa. Kuma wallahi Salim, a wannan duniya ta waya aka fi jin abin da yake yawo a faɗin duniya. Yanzu gashi abu har ya kai sati 3 an shiga kotu, za a kuma shiga on the 10th." Salim da ya bai ma san me Ismo yake cewa ba, ya miƙe ya shiga ciki ya kunna wayarsa. Text ne suka fara kara kai na shigowa cikinta, dan har ya manta rabon da ya amfani da ita. Text ɗin yayin shi Malam Labaran ya buɗe ya karanta. Magana yake mishi akan mutuwa da yarfan da aka yi wa Zulfa. Bai buɗe labaran ba ya shiga kai kawo cikin ɗakin. Ismo ya shigo ciki ya ce, "Salim, yanzu ya za a yi kenan?" Salim murya can ƙasa ya ce, "Abin da nake tunani kenan Salim. Yarinyar nan tana cikin matsala babba. Dole in nemi tafiya cikin kwanaki 3 Ismo. Wannan haƙƙin ya rataya a wuyana. Dole in san yadda zan yi in fitar da ita daga cikin ƙangin nan da take ciki. Kuma dole a gano ko ma waye yayi wannan kisan. Insha Allah zan tsaya kai da fata sai na gano ko waye an hukunta shi." Ismo ya dafa shi ya ce, "Tare za mu tafi Salim. Duk wani aiki tare muke yin sa, wannan ma tare za mu yi in Allah ya yarda. Sai mun ga ƙarshen shari'ar nan cikin ƙanƙanin lokaci, duk da tana da zafi, amma a gurin Allah mai sanyi ce." Salim ya ce, "Na gode sosai Ismo. Ya kamata tun yanzu mu fara shirye-shiryen tafiya." Ismo ya ce, "Haka ne, bari in wanka mu tafi."
Ranar Laraba ƙarfe 6 na yamma jirgin su ya sauka a Abuja. Ismo na ta raba ido a airport ɗin ko zai ga yayan shi. Har suka kusa minti 10 bai hango kowa da ya sani ba. Can ya ji an yi ihu a bayansa an ɗane kan shi. Ya juyo da sauri ya ga ƙanwarsa ce Nafisa. Ya yi dariya ya ce, "Fina, ke ba ki a girma ko? So kike ki balla ni?" Ta shagwabe fuska tana turo baki ta ce, "Kai yayi Iloli, dan ma kaga ina murna shine zaka ce min haka ko?" Ya ce, "To I'm sorry sis, bata gaisar da abokina ba." Ta matsa kusa da Salim ta tsuguna ta ce, "Ina wuni?" Salim ya amsa da lafiya lau. Ismo ya juya ya kalle ta. "Yayi bai zo ba ko?" "Eh, baya nan. Shi ne ya kira anti ta sa direba ya zo ya ɗauko ka." Ta ɗauki wata jaka a ƙasa tana faɗin, "Muje yaya, dare yana yi." Ya kamo hannun Salim suka wuce. Suna ƙarasawa gidansu da ke cikin city a nan cikin garin Abuja. Ismo ya sa aka kwaso musu kaya. Suka shiga ciki bayan sun gaisa da Anti Husaina. Suka wuce ɗakin Ismo. Nan suka huta suka ci abinci suna hirarsu cikin nutsuwa. A kan ta inda za su fara binciken. Tunda yau kwana 8 ya rage a shiga kotu. Karfe 11 na ranar Alhamis a ƙofar gidansu Sadiq ta yi wasu Salim. Bayan gajeren tambayoyi da masu gadi suka yi musu, sannan suka buɗe musu ƙofa suka shiga ciki. Salim ya tsaya ya sallama kafin ya danna bel. Faruk da ke gyara agogo suna shirin fita shi da Anti Laila, shi ya buɗe musu ƙofar. Salim ya masa sallama ya miƙa mishi hannu suka gaisa. Sannan ya ce, "Dan Allah Hajiya na nan?" Faruk ya ce, "Eh, ku shigo mana." Suka shiga suka zauna, Faruk ya hau sama ya kira Momi. Tare suka sako. Tana ganin Malam Salim ta faɗa da fara'arta. Ta nemi guri ta zauna suka gaisa suka yi mata gaisuwar rasuwar mijinta. Suka ɗan taɓa hira kaɗan akan irin nasarorin da ya samu. Ta yi mishi murna sosai, shi ma ya mata godiya saboda ita ce silar ci gabansa. Anti Laila ta fito daga ɗaki suka gaisa da su Salim. Ta kawo masa ɗan abin taɓawa, Salim ya fara tambayar Momi maganar Zulfa. Ta gyara zaman ta fuska cike da damuwa ta kwashe komai ta faɗa masa. Shi da Ismo dai suka yi tsam cikin tunani. Barista Salim ya ce, "Hajiya ki yi haƙuri. Kar ki ce na ƙaryata hujjojin da aka gabatar. Kuma kar ki ga kamar zan goyi bayan Zulfa ne. Amma zan tsaya in yi bincike har na gano gaskiyar wannan al'amarin. In Zulfa na da hannu a ciki zan tsaya kai da fata in ga an yi mata hukuncin da ya dace." Momi ta ajiyar zuciya ta rage murya ta ce, "Salim, zuciyata ta kasa gasgata wannan al'amarin. Amma ba ni da yadda zan yi, saboda ƙwararan hujjojin da suka yi wa al'amarin nan ƙawanya. Yanzu dai ni abin da nake so da kai. Ka tashi ka fita ka je, zan turo maka Laila don ita ce lauyan da ke bincike akan al'amarin. Ba na so ko kaɗan mu sake tattauna wasu maganganu a cikin gidan nan. Saboda zuciyata bata aminta da mutanen da suke cikin gidan nan ba. Allah ya gaggauta bayyana gaskiya." Suka amsa da amin. Suka miƙe cikin farin ciki ganin Momi ma bata yadda ba. Salim ya ce, "To na gode Hajiya." Sannan suka fita shi da Ismo suna tattauna karamci irin na Momi. A ɗakin Sadiq Momi ta samu Laila suna zaune, ya dafe kan shi, ga ruwan Lipton a gabansa. Tana lallaɓa shi akan ya ɗan sha ko kaɗan ne. Ya ɗan yi mata bayani akan abin da ya ce Daddy ya kira shi ya faɗa masa. Ya ɗan kurɓi Lipton ɗin ya ce, "Eh, Daddy ya kira ni, ana gobe zai dawo." Ya faɗa mata duk tambayoyin da Daddy ya yi masa. Momi da ke tsaye a kansa ta ce, "Laila, kira Faruk, ku je ga baki can a waje suna jiran ku." Anti Laila ta ce, "To Momi." Ta miƙe ta fita ta bar Momi gurin Sadiq, ita ma tana rarrashin sa akan ya ci wani abu. Mota ɗaya suka shiga duka su huɗun. Suna tafa suna tattaunawa har suka wuce gurin Zulfa. Anti Laila ta ce, "Wallahi malam, yarinyar nan ba za ta yi taɓa maka magana ba.
Ita kullum burinta a ƙyale ta a yanke mata hukuncin kisa, shi yasa bana bi ta kanta yanzu a bincike na. Salim ya ce, to ni bari in je in jarraba in gani. Suna ƙarasawa Anti Laila ta zamanta a mota, dan ji take yi kamar ta shaƙe ta ta huta. Zaune take kamar kullum a takure, kanta na cikin cinyoyinta. Suka ƙarasa suka tsugunna a kusa da ita. Salim ya fara mata magana. Ta gane muryar shi tsaf, amma ta ƙi dago kanta ta kalle shi. Cikin dabara ya ƙara mata magana. Zulfa, ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Ruwanki ne ki ɗauka, ruwanki ne ki zubar. Ni dai na fita haƙƙinki, kuma na sauke alƙawarin da na ɗaukar wa kaina cewa duk lokacin da kika shiga cikin wani hali zan taimaka miki. Rayuwar ɗan adam tana da matuƙar muhimmanci, Zulfa. Duk tsanani ɗan adam baya wa kansa fatan mutuwa. Me kika tanada yanzu idan kin tafi lahira? Wa kika ajiye a duniya da zai miki addu'a ko bayan ranki? Ko kina tunanin wannan taurin kan da kike yi idan har aka kashe ki zai sa ki samu rahamar Ubangiji? To bari ki ji in faɗa miki. Ubangiji na baiwa ɗan adam dama a rayuwarsa. Kin ga waɗannan damomin da kika samu? Ubangiji shi ya turo miki su. Kin ga ana rashin maganar ki yana nuna cewa ba kya farin ciki da abin da Allah ya turo miki da shi. Shin kina tunanin mahaifinki kuwa? Ashe ba za ki gode wa Allah da ya baki gida irin wannan da har suke tunanin taimaka miki ba, duk da irin kwararan hujjojin da aka kafa a kanki? Zan bar ki yanzu, kuma babu wanda zai sake dawowa gare ki. Amma ki sani, har a naɗe duniya sunanki ba zai taɓa goguwa akan wacce ba ta da imani mai kisan kai ba. Kuma ko a lahira shaidar mutane na iya ceton ka ka shiga aljanna. Kin ga a nan kin rasa wannan shaidar. Sannan zinɗe da maganganun da za a yi ta yi a kanki zai iya ɗora mahaifinki ciwon mutuwa. Kin ga kenan laifin kisan kai biyu kenan, da naki da na mahaifinki. Don haka na barki lafiya. In an kashe ki zan miki addu'a samun rahama. Maganganun Malam Salim sun sanyaya gwiwar Zulfa. Jin takun tafiya shi yasa ta ƙara fashewa da kuka mai tsima zuciya. Idan Faruk ya ciko da ƙwalla ya ce, Zulfa, dan Allah dan Annabi ki yi magana. Wallahi mutane da yawa suna cikin halin kunci akan wannan al'amarin, kuma rashin magana ki za ta cutar da rayuka da dama, ciki har da ɗan mala'ikan Allah da ke cikinki. Da sauri ta ɗago idanunta kamar nama. Ta shafa cikinta ta ce, yayi Faruk, me kuke so in ce? Me kuke so in faɗa muku? Komai zan faɗa muku ba shi da ƙarfin da zai fitar da ni daga wannan mummunan ƙazafin da aka yi min. Salim da ya kusa kaiwa ƙofa ya dawo rai a ɓace. Ya ce, kalma ɗaya ta gaskiya za ta iya tarwatsa kalmomi dubu na ƙarya. Saboda haka ki buɗe bakinki ki ba da amsar tambayoyin da za mu yi miki. Ta gyaɗa kanta tana kuka sosai. Faruk bai san sanda murmushin jin daɗi ya kubce masa ba. Ismo ya ce, ki nutsu sosai, duk abin da aka tambaye ki ki yi tunani da kyau kafin ki ba da amsa. Ta ce to. Salim ya ce, a ranar da abin ya faru, an ce babu kowa a cikin gidan sai ke ko? Ta ce eh. To amma an ce wata ta zo gurinki a lokacin. Zulfa ta ce, ni babu wacce ta zo gurina. Ismo ya ce, kuma babu wanda kika gani ko kika ji muryar shi ko dai wani abu makamancin haka? Ya kalli Salim ya ce, ka san me yasa na tambaye ta haka? Saboda wanda ya shirya wannan plan ɗin a time ɗin da ya shirya shi. Tunda har masu gadi sun ga mutum biyu sun shiga cikin gidan. Kaga dole ne wanda yake cikin gidan ya ji ko ya ga wanda ya shigo. Zulfa ta yi shiru tana tuno sanda ta fito daga wanka ta ji to a dining da kuma ganin da ta yi wa Biba. Da sauri ta ce, eh wallahi na ganta lokacin da na fito daga wanka. Na ji kamar ana taɓa wani abu a gurin dining. Da na fito ban ga kowa ba, ta window dai na hango ta. Kuma wayata ma na kan dining sai a lokacin na ɗauke ta. Cikin farin ciki Salim ya ce, wace ce ita? Zulfa ta ce, ƙawar Sana ce, wallahi ita na gani kuma ita ma ta gani. Faruk ya ce, ƙawar Sana wace a ciki? Ta yi shiru tana nazari, can ta ce, Biba ce, ita na gani. Faruk ya ce, Habiba Garba kike nufi? Ta ce eh, ita ce wacce suke zuwa gidan tare da Sana gurin Anta Amarya. Faruk ya tashi ya fita da sauri. Gurin Anti Laila ya nufa da ke zaune a cikin mota. Ya buɗe mota yana sauke numfashi, ya ce, Anti, tunaninki ya zama gaskiya. Zulfa ta yi magana, ta ce ta ga Biba a cikin gidanmu on that very day. Da sauri Anti Laila ta fara mai da takalmin kafarta. Ta buɗe mota suka fito ita da Faruk suka koma ciki. Suna shiga Anti Laila ta dafa ta, ta ce, haba Zulfa, kin san da wannan shaida kika shiru kika bari muna ta wahala? Ta kalli su Malam Salim ta ce, to alhamdulillah, ai yanzu komai zai zo da sauƙi. Ai a gobe ma muna iya shiga kotu. Salim da Ismail suka kwashe da dariya suka ce, da wace hujjar? Anti Laila ta ce, wannan hujjar mana. Ai wannan hujjar mai ƙarfi ce, tunda me ya kawo ta gidan a wannan time ɗin, gurin wa ta zo? Salim ya miƙe ya murmushi ya ce, anti, wannan hujjar ba ta da ƙarfi ko kaɗan. Mu ne za mu mai da hujjar ta zama mai ƙarfi. A yanzu idan muka shiga kotu da wannan shaidar, to tabbas za mu rikito. Biba na da access da gidan ko ba haka ba? Da suka gyaɗa kansu. Salim ya ce, za ta iya denying flat, ta ce aiko ta aka yi ko kuma tare suke da Anta Amarya. Ka tsoraci sharrin mai sharri, in ji Hausawa. Haka in baka iya kama ɓarawo ba, to tabbas ɓarawo sai ya kama ka. Wanda dai ya iya kulla wannan sharrin to ba ƙaramin devil ba ne. Sai da dabara za a iya kayar da koma waye. Anti Laila ta ce, haka ne. To yanzu ya za a yi mu mai da wannan shaida ta zama mai ƙarfi? Good. Salim ya faɗa yana gyara tsayuwar hularsa.
Ya ce, "Wannan magana a keɓantaccen guri za mu yi ta yanzu muna fita daga nan. Don zuwa gobe insha Allah za mu fara aiwatar da aikin." Faruk ne tsaye a bakin ƙofar ɗakin Sadiq. Sana na zaune tana jefo mishi hira jefi-jefi. Saboda rashin sabon da basi ba. Shigowa ɗakin ya ga baki ɗaya ya zauna suna hira cikin dabara. Can ya shafa cikin sai ya ce, "Wallahi yunwa nake ji, Anti Sana." Ran Sana yayi fari kal dan a tunaninta yanzu sun fara santa saboda abin da Zulfa ta aikata. Ta miƙe tana murmushi ta ce, "Bari in dafa maka ko indomi ce." Ya gyara zama sosai ya ce, "Aiko da kin kyauta." Ta wuce kicin tana murmushi. Faruk ya saci kallon Sadiq da ke kwance idanunsa a limshe. Ya miƙa hannunsa gefen da Sana ta tashi. Ya ɗauki wayarta. Cikin sauri ya shiga contact ɗinta, ya searching sunan Biba G. Ya gani ya ɗauka da sauri, sannan ya mayar da wayar ya ajiye. Ya kwala mata kira da ƙarfi har sai da Sadiq ɗin ya razana ya ɗan buɗe idanunsa. Yana tsaki ya ce, "Tashi ka fitar min a ɗaki." Faruk ya miƙe bai masa magana ba. Ya leƙa ya ce, "Bari in je in dawo, ki ajiye min." Ita ma Sana ta amsa da to da ƙarfi. Faruk ya fita yana waƙa yana murmushi don ya gama abin da ya kawo shi. Sadiq ma ya ja tsaki ya miƙe, ya wuce ɗaki don ya kwanta ya huta. Da sauri Faruk ya ƙarasa ɗakin Anti Laila ya ce, "An gama anti, komai ya yi daidai." Anti Laila ta karɓi wayar shi tana dariya ta ce, "Yau ɗan ƙanina, shi yasa nake son ka wallahi. Duk kafi manyan banzancin hankali." Ta kira Salim ta ce, "Ga namban nan an samu." Ya amsa da to, ta tura masa ita da sauri. Yana faɗin, "Yanzu kuwa muke maganar, ai ba a sanya." Ta kashe waya ta tura masa namba suka ci gaba da tattaunawa da Faruk har sai da Nurain ya dawo sannan ya bar ɗakin. Oh my God, Kadi, zo ki ga wani abin al'ajabi. Kadi ta miƙe daga kwanciyar da ta yi, daga ita sai ɗaurin ƙirji, ta ce, "Lafiya, Biba?" Biba ta miƙa mata wayarta ta ce, "Kin ga kati ne har na 20,000 aka turo min." Kadi ta karɓi wayar da sauri ta ce, "Waye wannan?" Biba ta ce, "Wallahi ban sani ba, ko ma waye ai zai biyo baya. Dama yanzu na gama maula katin 400, sai gashi na samu wannan a bagas. Ai ko mistake ɗin namba aka yi wallahi ba zan mayar ba. Yanda nake jin garin nan, yanzu ma zan samu in sayar da na 15K wallahi." Kadi ta ce, "Gaskiya ki siyar ko za mu samu na cin abinci." Biba ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai wannan tsuntsu ne daga sama gashashe. Dama tun jiya nake kiran wannan yar iska ta ki ɗagawa. Wallahi Sana tana wasa da ni." Kadi ta taɓe baki ta ce, "Ai wannan yar akuya ce. Matar da kuna tare tana cikin daula amma har yanzu ta kasa baki jarin koda 500K ne ma? Me ake yi da ita? Ni wallahi ko kaɗan ba ta raina, tunda maza kaɗai ke cin moriyarta." Biba ta yi kwafa cikin ɓacin rai, ta ce, "Ke dai bari, ashe dai ba ni kaɗai ce ke wannan tunanin ba. Ki bari kawai, time nake jira wallahi. In da so samun miliyan ma sai na same ta a gurinta." Kadi za ta yi magana wayar Biba ta fara ringing. Biba ta ce, "Ke, namba da aka turo min katin nan da ita ce ake kira na da ita." Ta yi jam kamar ba za ta ɗauka ba, dan kar mai katin ya ce ta dawo masa da shi. Sai da ya kira sau biyu sannan ta ɗauka, ta ji an ce, "Hey cutie, how are you?" Cikin rawar murya ta ce, "Fine." Ya ce, "Suna na Nura Aliyu Maje." Ta miƙe tsaye tana faɗin, "Nura Aliyu Maje?" Ya ce, "Yes." Ta ce, "You mean kai ɗan ministan Abuja ne? Honorable Aliyu Maje?" Ya ce, "Yes dear." Murya na rawa ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya lau, ya kike? 2 days." Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Gaba ɗaya yanzu kin daina shigowa Abuja, ina ƙawarki Sana?" Ta amsa da faɗin, "Tana gidan mijinta." Ya ce, "Oh, so ta yi aure kenan. Kai, I'm happy fa. Ɗazu na karɓi namba ki a gurin guy ɗin da ke kawo min mata in na dawo Najeriya. So da na ga hotonki sai na ji kin yi min. Kuma dama ina yawan ganin ku a Sheraton ke da ƙawarki. Allah ya sa you are ready to spend the weekend with me." Jiki na rawa ta ce, "Why not? Ai ko yanzu kake so in zo zaka gani." Ismail da Salim suka yi murmushi, sannan ya ce, "No, ba yau ba, kin ga yamma ta yi. Ki bari gobe zan turo miki da transport sai ki zo ko?" Ta ce, "To ba damuwa, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin, ina jiran account number ɗin. Bye." Ta ce, "Okay, bye." Tana kashewa ta daka tsalle ta tura masa account number. Biba ta dinga gode wa Allah da yasa ta ce Sana ta yi aure. Ba don haka ba ta san cewa zai yi Sana yake so saboda kyanta. Tana cikin wannan tunanin ta ji alert na tatiki. Wani ihun suka ƙara yi ita da Kadi har da rawa don a ganin sa banza ta faɗi. Ta yi wanka ta ɗauki ATM za ta je banki da kasuwa ta siyo turarurruka da kayan mata. Zaune suke a haraba cikin gidan cikin wata 'yar bukka suna hira. Fina ta fito musu da juice, ta zauna ita ma suna hirar da ita, tana ta ba su labarin ban dariya. Suka ji an yi hon. Da sauri mai gadi ya wangame gate ɗin. Wata bakar mota GLK 350 ta kunno kai cikin gidan. Da sauri Fina ta miƙe ta ƙarasa gurin mota tana faɗin, "Yaya Muktar, oyoyo." Ya ƙarasa fakin ya fito. Ya rungume ta yana murmushi, ya ce, "Fina, ya kike?" Ta amsa da, "Fine bro." Ta ɗauki jakashi da ke cikin motar, ta wuce ciki tana murna. Salim da Ismail suka gaishe shi ya amsa suna shiga cikin gidan. Ya ce, "Irin wannan zuwan ba ta illoli." Ismail ya sosa kai ya ce, "Wallahi kuwa aiki ne ya kawo mu.
Daidai lokacin suka shiga falo, ya ce, "Aikin me kuma?" Suka zauna, Salim ya ce, "Wallahi wani case muka zo yi a Kaduna. Muna sa ran koma daga an gama shi insha Allah." Muktar ya ce, "Okay, Allah ya taimaka. Case ɗin menene?" Ismail ya ce, "Wallahi case ɗin kisan kai ne. Yau saura kwana 5 kenan a koma kotu, amma har yanzu ba mu da wata kwakwarar shaida ko guda ɗaya." Muktar ya ce, "Allah ya fitar da ku. Kwanan nan kisan kai kawai ake yi ko ina a faɗin Najeriya. Last 3 weeks da suka wuce ma an kashe Alhaji Hashim Marafa. Mutuwar shi ta yi touching ɗina sosai, saboda ana gobe zai mutu we met at England. Ya je duba lafiyar shi. Ranar ma na fara ganin sa, mutumin kirki wallahi." Salim ya kalli Ismail suka haɗa ido. Ismo ya ce, "Yaya, case ɗin da muke yi kenan. Abin akwai rikitarwa sosai. Yanzu haka wacce ake zargin ta kashe shin ita muke karewa." Ya gyara zaman shi ya ce, "Wallahi yaya, abin akwai rudu a cikinsa." Nan suka warware mishi komai. Har dawowar da ya yi momi ta tambaye shi damuwarsa, ya ce mata akan matar ɗansa ne. Da kuma wayar da ya yi wa Sadiq, da sai da suka faɗa masa. Muktar ya gyara zamansa cikin rudu ya ce, "Wait Ismail, you mean matan ɗan nashi biyu ne?" Salim ya ce, "Eh, biyu ne, amma bai faɗi wacce yake nufi ba. Kuma sai aka yi sara akan gaba, don a rana aka samu nasarar kashe shi. Kuma abin da yasa aka karkata abin kanta saboda ita ta yi girki a ranar, kuma ɗaya matar tashi ba mata ƙasar. Wannan dalilin ne sa gabaki ɗaya aka ɗora kisan kan a kanta. Sannan wayar Ismail ta shiga ƙara. Lambar Bibe ya gani, da haka ya miƙe don ya tabbatar ta iso. Ya yi wa Salim alama da ido, yana faɗin, "Bari in je in dawo, ya yi ɗan aramin motarka." Muktar ya miƙa masa key da sauri yana son jin ƙarshen labarin. Ismail ya karɓi key ɗin, har ya fita ya dawo ya wuce ɗaki. Ya fito da jaridar da suka sa aka nemo musu ita, saboda za ta taimaka musu. Ya sa kai ya fita daga gidan. Muktar ya kalli Salim ya ce, "Ina jin ka." Salim ya ci gaba da bashi labarin yadda aka yi mata sharrin zina, kuma aka ce dan ya kama ta tana yi ne yasa ta kashe shi. Muktar ya tsane gumin da ya fito a fuskarsa. Ya ce, "Yanzu ita ɗaya matar ɗan nashi fa, sun rabu ne ko kuwa?" Salim ya ce, "A'a, suna tare." Muktar ya ɓoye tashin hankalin shi, ya ce, "To Allah ya bayyana gaskiya. Bari in ɗan huta in ci abinci. Dan tun ɗazu na gama dan tana ta faman Safa da Marwa saboda ta janye ni daga sauraron wannan hirar." Anti Usaina da ke tsaye a dining ta ce, "Kar ka min sharri malam, in zaka koma ka koma." Yayi dariya ya wuce ciki. Kwanan Biba 2 a Abuja, banda kisan kuɗi babu abin da Ismo ke mata. Bai taɓa kusantar ta ba saboda mugun kyamarta yake ji. Duk lokacin da ta bijiro mishi da buƙata zai san yadda zai yi ya kauce. Abin da yasa abin bai damunta saboda maƙudan kuɗaɗen da yake narka mata. A daren ranar da suka cika kwana 3, ya shiga hotel room ɗin ya zauna yana mai da numfashi. Ta miƙe cikin karairaya ta isa gabansa. Ta durƙuso tana shashafa shi. Ya ɗan yi tsaki ya ture hannunta. Cikin tashin hankali ta ce, "Lafiya kuwa?" "Wallahi raina ne yake a ɓace, saboda wani aiki da ya kamata a ce ni na yi shi amma wata ta riga ni." Ya faɗa yana duba jaridar hannunsa. Ta bi jaridar da kallo. Kafin ta yi magana wayar shi ta yi ƙara. Ya sa hannu ya ɗauka ya ce, "Dad, yanzu na ƙara so gida." Daga ɗaya ɓangaren Salim ya kaurara muryarsa kamar ta babban mutum ya ce, "Nura, gobe ka shirya ka tafi Kaduna. Duk yanda ake ciki ka nemi mahaifin yarinyar nan. Dan na ji an ce shi kaɗai gare ta. Ka tabbatar ka bashi 100 million ɗin da na ce maka." Ismail ya ce, "Dad, ni ma zan ƙara mishi 50 million. Saboda jin daɗin abin da daughter shi ta yi. Na so a ce ni na kashe Chief Hashim da hannuna, saboda in samu ladan kawar da ɓata gari irin su. Ai wannan yarinya ba ƙaramin jihadi ta yi ba. Dad, ta rage mugun iri. Kaga ko an kashe ta aljanna direct, saboda su kansu masu shari'ar ba su san waye Hashim Marafa ba. Mutumin da zai yanka jariri ba tausayi ya ci naman sa? Ai da tun da wurin na san wannan da ba zan taɓa yadda a kama yarinyar nan ba. Amma gobe da kuɗi masu tarin yawa zan sa a kori shari'ar, kuma in bata maƙudan kuɗi na ban mamaki. Dama kuma ba tun yau ba na riga na yi wannan alƙawarin, duk wanda ya kashe Alhaji Hashim zan bashi." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Gobe ka fito da wuri don mu samu nasarar kore ƙara kafin ma a shiga kotu. Sannan ka faɗa mahaifinta su bar ƙasar nan gabaki ɗaya." Nan suka ci gaba da ruɗa Biba da faɗin kuɗaɗe masu yawan gaske, sannan suka kashe wayar. Ta wutsiya ido ya kalli Biba, duk yanayinta ya canza saboda jin naira. Ya ɗan tallafo fuskarta a hankali ya ce, "Baby, gobe zan je Kaduna." Ta haɗiye miyan da yake bakinta ta ce, "Tare za mu tafi kenan." Ya ce, "Anya, jira na zaki. Dan so nake yi jibi in samu full time a jikinki. Dama wannan al'amarin shi ya tsare ni na kasa samun lokacinki." Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, "Yau daddy na na cikin farin ciki Biba, har ya min kyautar kuɗi masu yawa. Ni kaina saboda farin cikin da nake ciki zan yi signing blank check in ba wa yarinyar nan da mahaifinta ko da ko 1 billion za su cire." Ta ce, "Wai gaskiya sun gama arziki wa'annan." Ismo ya ce, "Kwarai kuwa, ai burinmu ni da Dad shine mu ga bayan Hashim. In ko wani ya riga mu, mu ba shi kuɗin da ya fi ƙarfin ganinsa. Don ni sau uku ina attempting kashe shi ban samu dama ba." Biba ta shiga ruɗin ganin Zulfa za ta yi gaining akan abubuwan da suka aikata. Na farko za a fito da ita. Na biyu zunubin kisan nasu ne ita da Sana. Na uku kuma shi ya fi komai ɗaga mata hankali.
Jin irin maƙudan kuɗin da Zulfa za ta caska. Nan da nan idanun Biba suka rufe. Ta ce, "Nura, da gaske kake yi akan maganar kuɗin nan?" Ya ce, "Haba baby, aikin san dai ni bana ƙarya ko? Bari ki gani." Ya ɗauko biro da checkbook. Ya ce, "Kin ga wannan account ɗin? Akwai fin 1 biliyon a ciki. Shine mafi karanci a kuɗaɗe na na bankuna." Sainin ya nuna mata ya ce, "Kin ga gobe ana fitowa da yarinyar nan zan miƙa mata. Mu je tare in ciro mata alƙawarinta." Biba ta ga blank check muraran. Gaba ɗaya basirarta ta toshe. Can ta shiga hango kanta wata ƙasa tana fantamawa cikin nera. A zuciyarta ta ce, "To me ma na jin tsoron faɗi? Tunda waccan ma fito da ita za a yi a kori ƙara gabaki ɗaya." Ta yi ajiyar zuciya ta kalle shi sosai. Ta ce, "Wata magana nake son mu yi da kai." Bai kalle ta ba, yana kallon waya ya ce, "Ina jin ki, baby." Ta ce, "To ai ban san yadda zaka ɗauki magana ba ne. Ta yi ma ka ƙaryata ni." Ya miƙe tsaye ya isa kusurwa cikin ɗakin. Ya ce, "Ina zuwa, baby."
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.